شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu da ke nan lamba 21 layin Alhaji Umar Giwa da ke cikin garin Ɗanbushiya a nan New Millennium City cikin garin Kaduna da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka faro, wanda wannan shine darasinmu na 12 daga farkon tafsiri zuwa yau. Kuma muna cikin Suratul Baƙara ne, mun karkare aya ta 219. Yau dai ban yi kuskure ba, aya ta 219. Insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 220. Alarama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi duniya wal akhira, game da lamarin duniya da lahira. Wa yas'alunaka 'anil yatama, kuma suna tambayanka game da marayu. Qul islahun lahum khair, ka ce da su ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, inganta musu dukiyarsu shine mafi alkhairi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, kuma in kuka hada cimarku da tasu, to ai yan uwanku ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana idan kuka sanya su a cikin kwanan tuwonku kuna ciyar da su, to yan uwanku ne, kun ciyar da yan uwanku ne da Allah zai ba ku lada. Wallahu ya'lamul mufsida min al muslih, amma fa Allah ya san me son yayi barna daga wanda yake son yin gyara. Walau sha Allahu, kuma inda Allah ya ga dama, la'anatakum, da ya kuntata muku. Inna Allah azizun Hakim, lallai Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Wannan aya, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da cewa fi duniya wal akhira, ma'ana ayoyin da suka gabata wanda suka bayyana mana hukunce-hukunce muka ji game da shan giya da caca. Allah ta'ala ya yi bayanin akwai amfani kaɗan, akwai cuta mai yawa, akwai kaza, akwai kaza, har Allah ya zo ya kai ƙarshe. To cikamakinsa ne wannan Allah ta'ala ya ce fi duniya wal akhira. Ai misalin irin bayanin da muka yi muku a baya na hukunce-hukunce kuka ji, muka haramta giya da caca, muka halasta muku kasuwanci da sauransu. To wannan hukunce-hukunce ne Allah yake sanar da ku a nan gidan duniya yadda yake so ku kasance, sannan kuma a lahira ku kuma ku san irin sakamakon da zai baku idan kun yi abin da yake so. Ai faɗinsa cewa a duniya da lahira yana nufin ku yi tunani a cikin abin da Allah ya bayyana muku a duniya da lahiranku, tabbas za ku tarar da akwai alkhairi a ciki. Allah ta'ala ba zai taɓa umarni da abin da babu maslaha a rayuwar mutum ba, ba kuma zai taɓa hani ga abin da babu cutarwa a rayuwa ba. Ma'ana idan kuka zurfafa tunani a cikin abin da na hana ku na shan giya da sauransu, za ku ga lallai na kawo muku alkhairi mai tarin yawa ni Allah. Sannan idan kuka duba haramta wanda ne muku a cikin caca da irin barnan da take yi, za ku gane lallai idan kuka yi ta Tabbas ba za ku gushe cikin matsala a duniya ba, kamar yadda kuma a lahira za ku haɗu da matsalar da tafi wannan girma. Shine ma'anan fi duniya wal akhirah. Ku fahimci wannan saboda ku yi tunani ya bayyana muku a sarari. Idan kuma har haka ya bayyana a gare ku, to za ku gane wasu darussa guda biyu. Darasi na farko, za ku gane cewa ad-duniya faniyatun fala tarkanu ilaiha. Gidan duniya mai karewa ce. Duk wanda ya duba zai ga duk tashan mutum a duniya, duk ƙarfinsa, duk dukiyansa, duk mulkinsa, duk yanda yake, wata rana sai kaga ya zama labari a doron ƙasa, sai ya koma labarinsa kawai ake yi, ba shi da wani tasiri, ba a iya kai ba ma za ka gan shi ba, shi kan shi yana raye kamar baya raye, duk haka za ka gani. To sai Allah ya ce da wannan za ku gane lallai duniya mai karewa ce, kada ku koma ku tare mata ta zo ta halaka ku. Sannan kuma wa annal akhirata baqiya, da wannan za ku gane lahira mai wanzuwa ne, wa annaha daru jaza, kuma za ku gane cewa lahira gida ce wanda ake saka wa bayi ayyukan da suka yi, fata'malu laha, wanda wannan zai sa ku yi mata aiki na musamman ita asalin wato lahira din. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo bayan ya yi ishara da bayani akan cewa wala taqrabu malal yatim. Wannan aya da ta zo tana magana akan cewa bayan Allah ya ce kada a kusanci dukiyar maraya, akwai ayan da ta riga wannan sauka a cikin suratul an'am, ita ce aya ta 152 a cikin suratul an'am. Allah subhanahu wa ta'ala a can ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, da ɗai kar wanda ya kuskura cikin ku ko muminai ya kusanci dukiyan yaron da yake maraya ne ko marainiya face da abin da yake gyara ne, kyautatawa ne. Kar wanda ya shiga cikin dukiyar maraya da zalunci, kar wanda ya shiga cikin dukiyar maraya da murɗiya. Allah ta'ala ya saukar da wannan, sannan ya saki da kuma suratul Isra'i da ya saukar da irin makamanci wannan aya a suratul Isra'i aya ta 34. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yin gargaɗi da jan kunni mai tsanani akan waɗanda suke cin dukiyar marayu akan zalunci, wanda suke danne musu haƙƙi ya zamto sun zalunce su. Ya faɗa cikin suratul Nisa'i aya ta 10 yana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyar maraya zulman a bisa zalunci, to sani da cewa sanu dai kadai abin da yake cin cikinsa ita ce wuta. Duk wanda ke danna dukiyar maraya ci akan zalunci, to Allah ta'ala ya ce wuta balbal, kowane ne shirin alkiyama sai na cika masa cikinsa ɗib da gidan wuta. Kaga ko abu ya tsananta, musiba ta yi tsanani. Kuma Allah ta'ala ce wa sayaslawna sa'ira, da sannu zan shigar da shi wutan sa'ir. Wutan sa'ir Allah ta'ala ya faɗe ta ce wa idhal jahimu su'irat, wuta ce wanda kullun ƙara rura take, wuta ce wanda ba ta ƙarewa. Mu nan wutan duniya an ka tara itace an jima sai a ce a zo a ɗibi gawayi, ko a ce ku yayyafa ruwa saboda mu samu gawayi. Idan ko ba a cire gawayin nan ba zai zama toka, wutan ta ƙare gaba ɗaya. To banda wutan sa'ir, ita wutan sa'ir idan yanzu aka hura ta an jima sai tafi ɗazu, gobe tafi yau, jibi tafi gobe, haka take ruruwa, ƙara zafi take da tsanani. To Allah ta'ala ya ce wanda ke cin dukiyar maraya zan sa shi ne a cikin irin wutan da kullun ƙaruwa azaban ta yake ba raguwa ba. Wannan ko kaga yana nuna ashe cin dukiyar maraya ba ƙaramin musiba ba ne. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyu, ta farko da muka karanta wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, da kuma faɗin Allah ta'ala innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sai annan ayi bayan sun sauka, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ji kunci a cikin ransu dangane da al'amalin maraya. Sai suka ji cewa akwai takura mai yawa dangane da abin da ya shafi a ce an baka riƙon maraya. Waɗannan sahabbai suka ji cewa suna cikin takuruwa, don haka sai suka nisanci dukiyar da take na maraya ne. Ba sa so a ba su ko da ajiyan dukiyar maraya, ballantana a ce su suke juya dukiyan ko kuma tana hannunsu. Maganan daga ka zo taimako ka ji ana wuta balbal, ai dole ka tsere malam, tunda ba wanda ke fata ya shiga gidan wuta. To sahabbai sun ji wannan aya ta yi musu tsanani gaskiya dangane da dukiyar marayu, sai zamto ba sa so.
Sai suka daina cakuɗa dukiyoyinsu da na marayu. Idan ma ya zama dole sai sun riƙe dukiyar maraya, to ba su haɗa shi tare da dukiyan maraya ɗin. Sannan kuma ko da abincin maraya ya ragu, misali a zuba ma maraya abinci ya ƙoshi ya rage sai dai a zubar, to sahabbai ba za su ci wannan sauran abincin ba. Saboda suna ganin cewa Allah ce innama yakuluna fi butunihim nara, wa zai ci ma cikin sa wuta? Maraya fa ya ci, ya za a yi su kuma su ɗauki su ci, su ɗauka su ci, alhalin Allah ya ce wuta za a shiga. Wannan kuma sai zamto ya sa su cikin takurwa, saboda akwai haraj, akwai kunci ƙwarai da gaske. Idan aka ce haka za a rayu, to ai wata rana ana zaune ma maraya, musamman wanda yake maraya ne, zaka ga yana da ƙiriniya da yawa. Duk wanda galibi wanda ke riƙe maraya yana fuskantar jarabawa. Shi yasa da kaji Allah ya ce ana zuwa aljanna ta hanyar riƙon maraya, riƙon shi fa yafi riƙon mai uba wahala. Galibi so da yawa zaka ga ko ƙin ji ne wani lokaci maraya yafi ɗan da iyayensa suke raye ƙin ji. Allah na gwada kai ga za ka yi haƙuri, kai ma a yi haƙuri da naka in ka mutu, ko za ka tsangwame shi, kai ma nakan su shiga tasku bayan baka nan. To wannan halin da sahabbai suka shiga ya yi musu kunci ƙwarai da gaske. Kuma wasu daga cikin sahabbai ya kasance a wannan lokaci akwai dukiyoyin marayu a hannunsu. Wasu daga cikinsu wasiya ne mamatan suka yi cewa wane don Allah idan na rasu ga 'ya'yana nan ga dukiyansu ka riƙe min, saboda na kula kai kana zaman amana da ni. Kaga wannan ya ɗaura maka nauyi mai yawa. Duk wanda ya ɗaura ma dukiyar maraya, wallahi ya ɗaura maka nauyin da yake mai nauyi ne ƙwarai da gaske. To wasu daga cikin sahabbai an yi musu wasiya, ba wai dangi ba ne, wasilci ne na aboki ko makwabci, saboda an yi zaman lafiya. Ya ga mutuwa ta zo mishi sai ce don Allah wane da muke kasuwa tare ko yadda muke mutunci, da Allah a taimaka dukiyar yaran nan a ɗan kula min da shi idan na Allah ta kasance. Wasu na yin haka cikin sahabbai, akwai wanda aka bar musu wannan, akwai wanda kuma suke alƙuraba ne, makusantansu ne suka rasu, ba su da zaɓi banda dole su za su riƙe dukiyan. Tunda an ce maraya shine yaron da bai balaga ba, na yi bayani ranar idan ba ku manta ba, shine wanda bai kai shekarun balaga ba iyayen shi suka rasu. To kaga bai mallaki hankalin kanshi ba, in an ba shi dukiya ko dai ya ɓata ta ko a yi masa dabara a raba shi da dukiyan, ɗayan biyu ake tunanin zai faru. Bai da wayau da zai iya riƙewa, ko kuma ya zamto da ƙuruciya ya lalata dukiyan tunda bai san zafinta ba. To shine Allah subhanahu wata'ala daga cikin sabbai aka rinka ba su asalin wato dukiyan ƴan uwansu danginsu wanda suke ajiyewa. Da Allah ta'ala ya saukar da waɗancan ayoyi biyu da muka karanta, suka ji kunci ya ishe su, sai suka gara fasta shi tafi tushen magani su nemo mafita. Ina kenan? Su tafi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanzu fa kenan a yanda suka fahimci ayan nan, hatta tukunyan da za a dafa ma maraya indomi sai an sayan mai nashi daban. Idan za a dafa mai indomi kuma ba za a kunna gas ɗin gida a kunna a dafa mishi a dafa na gida da shi ba, sai dai a siyo gas ɗin shi daban, tukunyan shi daban, tumatirin shi daban, albasan shi daban, firizan shi daban. Yanzu gidanka tumatir ya ƙare da albasa, ga na maraya sai dai ka haƙura. Haka sabai suka fassara aya, saboda tsaban tsoron Allah da tsantseni da gudun su je lahira a ce ya me yasa aka yi haka. Kuma duk mumini har yanzu haka yake rayuwa, har yanzu haka suke rayuwa. Akwai mutanen kirkin da Allah ya musu irin wannan baiwa. To shine sahabbai suka tashi suka tafi gaba ɗayansu zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka je wurin shi, suke dangane da dukiyar maraya da abincinsa da abin shan shi da duk wani abu da ya shafe shi na kusanci. Fasalun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa amma huwa aslahu li sha'anil yatim. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dai ga ayoyi mun ji sun tada mana da hankali, to wai wani abu ne idan kai ma maraya ka tsira, shi ka taimake shi ka kyautata, sannan kuma kai Allah ba zai tare kai tambaye ka ba? Shine suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan riwaya ta zo da cewa wanda ya je ya shugabanci tawagan da suka je suka yi ma'anar sallallahu alaihi wasallama wannan tambaya shine Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi dan Rawaha kuwa mumini ne lamba ɗaya, grade 1 na imani Abdullahi bin Rawaha yana da shi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sariya yaƙi za a tafi, ya ce amirukum Ja'far bin Abi Talib, ya ce a mai shugabanku Abdullahi ibn Rawaha, shi na ɗora muku a matsayin shugaba kwamanda na yaƙi. Fa in usiba Idan an kashe shi ya shahada, sai aka ji dangin shi sun yi kabbara har sai da wuri ya amsa. Ya ce fa Ja'far, to ga Ja'far ɗan Abi Talib ƙanina ya karɓi kwamanda ya ja ku. Ya ce fa in usiba, in an kashe shi shi ma wani da ya faɗi na ukun, ya ce idan an kashe shi ku yi shawara a tsakaninku ku naɗa kwamanda. Sabai suka ce tun anan muka san duka ukun nan shuhada, wallahi mutuwar shahada za su. Yadda ya ƙirga su ya ce Abdullahi ibn Rawaha, kai Abdullahi ɗan Rawaha namijin duniya ne wallahi, ya share ma musulunci hawaye fiye da na kake tsammani, ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farin ciki irin farin cikin da ba kowa iya sa shi a duniya ba. Haka Jafar ibn Abi Talib din shi ma kaninsa, shi yasa hadda ya rasu shi Jafar bin Abi Talib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidansa ta'aziyya, da ya dawo gida ya sami iyayen muminai, ya ce da su isna'u li ali Ja'far ni ta'am fa innahum al-yawma qad asabahum ma yashghiluhum. Ku dafa abinci ku kai gidan Abdullahi, ku kai gidan Ja'far bin Abi Talib, saboda su yau abin da zai shagaltar da su ko abinci ba za su iya ba, ya riga ya same su. Da wannan malamai suka fitar da hukuncin idan an yi mutuwa a gidan rasuwa, so ake kai ka rage ciki, ka dafa mai kyau ka aika gidan da aka yi rasuwan daga rana na ɗaya har zuwa na uku idan kana da iko. Su ne ranakun da aka yadda ka zauna kai zaman makoki, karɓan gaisuwa na ta'aziyya. A musulunci wannan ya halasta, musamman idan kana cikin mutanen da mutane ba za su iya riskanka ba, ba san ofishinka ba, ganinka zai musu wahala, to ya halasta amma mutum rasuwa ya zauna mutane su zo su yi masa ta'aziyya na kwana 3. Idan ya wuce kwana 3 to a naɗa rumfuna duk a tashi, na bati kuma ya ƙare. Saboda galibi mu yanzu ba addu'a ake zuwa ba, daga zuwa kallon motoci sai targeting ɗin zuwan honorable a yi maula, sai kuma zuwa a gasa kumba, tunda ba sa sadaka yanzu banza ta faɗi, to bari a je a tashi hannu a wanke biyar, a wanke 10, a tsoma biyar. Shi ne za ka ga wani hadda cokalinsa aljihu yana yawa unguwannin nan da karnuka da ganye suka yi yawa, yana neman inda aka yi rasuwa. Wannan ba bai dace ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ma Ja'far bin Abi Talib iyalansa abinci a kai musu. Wannan sai nuna cewa ba a zuwa a ci abinci a gidan mutuwa a mai da shi dandali. Yanzu galibin aka yi ma mutum mutuwa, to mutuwa biyu yake fama da ita, da mutuwan mamacinsa mutum da mutuwan aljihu. Kaga an fara zama wani musulmi kirismi kenan, rabi musulmiya, rabi musulmi, rabi kirista. Saboda kirista ne in mutum ya mutu sai a ce sai after 30 da za a yi burial, za a yi biki na mene na abin nan da sauransu. To wanda shi ma ya zo yana biki a mutuwa, kaga ka sa shi dole ya abin da ba shi kenan ba. Kai aka ce ka ji tausayin shi, ba ka zama mugu mai cinye masa tuwo ba. Wannan shine abin da musulunci ya asalin wato faɗa. Allah ta'ala ya datar da mu. To don haka wannan tambaya da Abdullah ibn Rawaha suka je suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa dangane da marayu fa mun ji ayoyi guda biyu sun sauka, ayoyin suratul an'am da suran aya da aya da ke cikin suratul nisa'i. Suka ce ya za mu yi ne, menene abin da idan mun yi ma marayun nan mun fita a wurin Allah? Kaga imani kenan. Yanzu wani ne shi da kanshi zai kirkiro ma kanshi tambayan, da kanshi zai kirkiro ma kanshi amsa. Haka galibi muke, amma su sun je ne sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aiko nan take sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, ce yas'alunaka anil yatama, suna tambayanka dangane da abin da ya shafi marayu. Ai tambayan shine kaifa yatasarrafuna fi ma'ashihim wa amwalihim, wai ya za su rayu ne tare da marayu, kuma ya za su yi ne da dukiyoyin marayun nan. Shin maraya ba a mishi fada ko ana mai tsawa? Shin maraya in yi laifi ana iya mai bulala, ko dai tunda maraya ne sai dai a shafa kanshi a ce ji haƙuri ɗan nan, Allah sarki ai maraya ne. Wannan kuskure ne. Duk abin da ake ma mai uba hukunci da shi ana ma maraya saboda ai masa tarbiyya. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muru amu menene abna'akum bis sala wa hum abna'i sinin, ko wa hum fi sab'a sinin. Ku umurci ƴaƴanku da yin sallah a lokacin da suka kai shekara 7 da haihuwa. Ya ce wadribuhum, ku yi musu bulala idan sun kai shekara 10, sannan ku raba musu shimfiɗa su daina kwanciya a shimfiɗa ɗaya idan sun kai shekara 10. Ya zamto kowa da shimfiɗan shi, ko da ɗaki ɗaya suke zama, wani na kan gado wani na ƙasa, idan waɗannan maza ne da mata.
Ina fata mun fahimci wannan. To shine suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka 'anil yatama, don Allah ya za mu yi da dukiyar marayu, kuma ya kamata mu'amalance su yanda ba zai zamto mun zalunce su ba? Shine sai Allah subhanahu wataala ya umurce su da cewa an yaf'alul khaira lahum da'ima. Idan za su yi mu'amala da maraya, kullun ya zamto kar a ce kash, wani bai kyauta ma marayun nan ba. Duk abin da zai ce a ce baka kyauta ba, ya zamto ba alkhairi ka jawo ma maraya ba, to kada ka yi shi. Wancan da muka ce in ya kai shekara 10 bai sallah kai mai bulala, shi ma ƙauna ce. Saboda in ka bar shi ya san gare mu da a ƙasan Hausa ka ake yi, sai a ce wannan yaron maraya ne, ba za a taɓa shi ba, ba za a yi mai faɗa ba. Sai a ce ka san, sai a ga kaman dan bai da uba ne. A ga uba nan nagari yana so ya kai shi aljanna, ga uba nan nagari yana so ya zama mutumin kirki. Ana masa nasiha, ana lallashin shi, ana masa kyauta, ana jan shi a jiki. In ta kama a mai bulala, ana mai tsimagiya gwargwadon da shari'a ta ce, saboda ya gane cewan ana gyara shi. Kar a bar shi ya zama wani sankararren yaro, ya zagi wane kaza, za a taba shi a ce kar ku taba min maraya. To me yasa maraya shi kuma zai lalace ya zama abin da ba na ƙwarai ba? Don haka nan wannan ba daidai ba ne. Amma dai idan za ka yi hulɗa da shi, kar ka kuskura ka yi masa wani abu wanda Allah zai tutse karan alkiyama ya tambaye ka game da al'amarinsa, a ce zalunci ya shiga ciki. Shine sai Allah ta'ala ce da shi ul islahul lahum khair, wato ka ce inganta musu dukiyansu da inganta musu rayuwarsu kamar yadda kuke tambaya shine abin da ya fi zama alkhairi. Wato abin da Allah ke nufi shine idan har ya zamto kun cakuɗu da dukiya wanda yake dukiyan marayu ne, kuka ga cewan kuma wannan cakuɗu wanda za ku yi da dukiyansu da nasu akwai alkhairi, faf'alu, to ku yi haka, ku yi haka. Kai ɗan kasuwa ne, ka san idan ka sa dukiyansu a kasuwarka yadda kake cin riba su ma za su ci riba. Idan aka gama kasuwan sai a raba percentage, ka maida musu kuɗinsu, ka maida musu da ribansu. Wannan in ka gamsu wannan alkhairi ne kuma taimakonsu ne, ka aikata. Idan kana tsoron kuɗin za su iya lalacewa ko ba za ka iya lissafi ba, kuma in ka ije su ɗin za su zamto da lalacewa, ka samu wani kadara wanda yake developing mana, kaman ƙasa, ka siya musu wurin da ka san ba rikici ba hayaniya, wuri mai kyau wanda ka san kansu taso, tunda shi ƙasa kullum appreciating yake, kullum ƙara daraja da kima yake yi. Sai ka siya da sunayensu, ka duk takarda, ka kafa shaidu, ka ce jama'a ko na mutu wannan ba nawa ba ne, na yaran nan ne. Kaga wannan islahul lakum khair, akwai alkhairi a ciki. Kuma duk ran da Allah ya sa suka taso suka yi hankali, ko baka duniya sai sun girmama ka, ko baka duniya sai sun maka addu'a, ko baka duniya suka ga jininka sai sun ga karamci a jikin 'ya'yanka. So da yawa 'ya'yan mutum suka ci alfarman kyautatawan da ya ma wasu a ranar da shi baya duniya. Za ka ga yaro zai wani abu na rashin ji, sai a ce wallahi ka ci darajar mahaifinka, da jikinka ya tsami. Ana yin haka ko ba a yi? Wani kuma zai je neman alfarma a wani wurin, sai a ce wai dan wane ne, dan wane dai da na sani, a wannan ai zama wajibi mu taimake shi. Wani aboki na an mishi haka lokacin da za mu buɗe makaranta, tare muka buɗe makaranta da shi, Alfaruk Islamic Academy, shi ma ya buɗe tasa makaranta. Da muka je muna ta fafutukan neman certificate of consent, kuma lokacin Malam Nasiru ne, kun san ko Malam Nasiru, Malam Nasiru ne. Duk wanda ya san lokacin ya san abin da nake faɗi, ya san samu maishi sai da ya zuba. Allah ya ƙara mishi lafiya, ya dai wuce an gama ko afallahu amma salam, mun yafe mishi, Allah ya yafe mana baki ɗaya. To mun ci wahala ƙwarai da gaske, wallahi mun sha wahala kaman ba gobe. Muna zuwa sai aka zo wurin daraktan da shi zai sa hannu, daga wurinsa sai wurin kwamishina za a kai takardunmu. Malam daga mai cewa sai an bashi dubu kaza, hadda mai ɓoye fayil ɗinmu, fayil fa gashi yanzu yanzu nan wai ba a gan shi ba, kuma ba aljani ya shigo wurin ba, dan wallahi mun karanta Ayatul Kursiyu, aljani ba zai iya ɗaukan fayil ɗin ba. Aka yi aka yi aje a da aka ce malam muna ga fayil ɗin nan fa, kila ko sai an ba masinja ko 7,000 ya duba. Masinjan fa nashi 2,000 ne, 5,000 na mai magana. Muna ji aka yi ciniki ban san mun ji ba. Na ce musu inda za a gani ai ko 10,000 aka bashi, ina ga tunda baba tsoho ne ba a yi laifi ba. Suka ce ƙwarai, gobe sai ga fayil ya fito. To shi ne da aka zo, shi wannan mutumin shi ake jin tsoro na ƙarshe ba zai sa hannu ba. Ana kai fayil ɗin sai zama sunan shi wannan makarantar abokin nawa, sunan fayil ɗin shi dai a sama. Yana gani ya ce kai kai ɗan wane ne? Yana ɗaga kai kawai ya ga kama da mahaifin, wallahi sai fara ƙwallo. Sai ce subhanallahi, Kawai ɗauki fayil ɗin da hannunsa ya fita, sai da aka gama mana komai, ko sisi ba mu kashe ba. Ya ce wannan kujerar da nake kai, Allah ne ya kawo ni, mahaifinka ne sanadi. Ya ce abin da na zama yau a rayuwa, wallahi mahaifinka ne ya zamto sanadi na zama abin da na zama. Ko mahaifin ya rasu tun 1999, tun 1999. Wannan magana ko nake gaya muku 2018, 2018 aka yi, shekara 7 da suka wuce. To kaga mahaifin shekaran shi nawa da mutuwa, amma ga 'ya'yansa jininsa suna cin alfarman darajar mutuncinsa. Shi yasa Allah ce qul islahu lakum khair, ku yi abin da ba za a tuna ku da sharri ba. Idan mutum yayi abin da bayansa mutanen kirki suka faɗi alkhairi game da shi, Allah yakan kau da kai daga kurakuran shi ya yafe mishi. Hakanan idan mutum yayi aiki ko da nagari ne, ya bar abin da mutane suka yi ta alatsi ne da alawadarai a bayan shi, in dai waɗannan mutanen mutanen kirki ne, to aljanna ta haramta a gare shi. Wallahi ba ni na faɗa ba, ba laifi na ba ne in ma kun ji babu daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, kuma hadisi ne ingantacce, kuma yana cikin Sahihul Bukhari. Ku je ku karanta za ku gani. Babi sukun da guda Imamul Bukhari yayi a littafinsa, kuma kun san Sahihul Bukhari idan ba Qur'ani ba babu littafin da ya kai shi inganci a doron ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imamul Bukhari ya babi ya ce babu sana'un nasi alal mayyit. Haka babin yake, ka je ka duba ko a internet kai browsing kai searching zaka ga abin da na faɗa. Imamul Bukhari ya ce babin da zai magana akan mutane su zo su faɗi wani shaida akan mutum, idan dai mutanen mutanen kirki ne, za mu ji me zai faru da shi. Shine kawai sai koro hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana tsaye aka wuce da jana'iza. Ya ce wane ne wannan? Aka ce fulan, wane ne. Fa'athna alaihi alkhair. Manzo Allah mai riwaya ya ce sai mutane suka yi ta faɗin alkhair, suka ce wane kai inna lillahi, yanzu to sadakar da aka saba bayarwa wa zai ba jama'a yanzu? Na ji irin wannan magana da kunni na lokacin rasuwan Alhaji Ahmadu Cancangi. Ni na cikin wanda Allah ya kaddara na halarci jana'izan Alhaji Ahmadu Cancangi, na halarci sallar shi, na halarci jana'izan shi, kuma na je har makabarta a kan Bashamarot. Akwai wani abokin mu Al'amin da yake kasu, muna tafiya tare da shi. Ana wucewa da gawan Alhaji Ahmadu Cancangi yadda ka san sallar Idi, haka jama'a musulmi suka raka shi makwanci. Ya Allah ka ji kanshi da rahama. Ya Allah muna tawassuli da azumin da ke bakinmu, ya Allah ka gafarta mu Alhaji Ahmadu Cancangi. To shine sai muka ji wata mata daga cikin gida da ta leko ta ce da gaske wai fa yanzu Cancangi ya rasu jama'a? Aka ce da gaske shine. Ta ce ya za mu yi da watan Ramadana ya Allah? Wallahi ni na ji wannan. Ta ce yanzu idan Ramadana ya zo ina za mu sa kanmu? To da ta ce ya Allah sai ne shiru. Da ta ce ina za mu sa kanmu, na ce kina da Allah. Haka na mata sallama, dattijuwa ne. Na ce baba, ta ce na ce kina da Allah. Allah da ya kawo Cancangi shi zai kawo miki mataimaki, ki dogara gare shi. Fatawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ai da Allah ake dogaro ba da mutum ba. Shi da Alhaji Ahmadu Cancangi ya gama nashi, Allah kuma ya amsa mishi. To wannan shaida na ƙwarai da aka yi ma wannan gawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. To me ta tabbata? Babu bayani a farko, ba bayani a ƙarshe. Ba a jima ba sai gashi an ƙara zuwa za a wuce da wata jana'iza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi kuma wane ne? Sai aka ce fulan, wane ne. Sai mutane fa'atna alaihi shar, mutanen kirki amma suka rinka faɗin sharri a kansa, suna faɗin abubuwa marasa kyau da ya aikata lokacin rayuwarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. To a nan Sayyidina Umar yana wurin. Umar ibn al-Khattab ya ce sai na kasa haƙuri har sai da na tambaye shi na ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, menene ya tabbata ne? Wancan an faɗi alkhairi ka ce ta tabbata, muna ta tunanin kila mutumin kirki ne ya sa ka ce haka. Yanzu an faɗi sharri ka ce ta tabbata. Mutane biyu ayyukansu daban amma amsa iri ɗaya, menene bambancinsu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wancan na farkon wanda ya wuce kuka faɗi alkhairi game da shi? Sabai suka ce ƙwarai. Ya ce to shi aljanna ta tabbata a gare shi. Shaidan ku ku mutanen kirki, ko da shi ba mutumin kirki ba ne, Allah ya rufa masa asiri saboda shaidan ku, ku ne Allah ba zai kunyata ku ba, shi yasa sai ya rufa masa asiri, shi dan aljanna ne. Wannan na biyu, ko da yana da wasu ayyukan kirki, tunda har ya bari ya bayyana sharri, jama'a suka yi mai shaidan sharri kuma ya mutu a kai, To wuta ne ta tabbata a kan shi. To wannan kaga yana daga cikin abin da ake so mutum ya yi na samar da alkhairi a cikin rayuwar asalin marayu. Abin da za ka yi ka gamsu alkhairi ne, malamin ta ce ka aikata. Idan kuma ya zamto cewa ka nisanci dukiyansu shi ya fi maka alkhairi, saboda kowa shi ya fi sanin kanshi. Akwai nau'in mutumin da ko biliyan nawa ka bashi, wallahi ba zai ha'ince ka ba. Ya fi ƙarfin Allah ya bashi amana da ƙarfin zuciyar da ba zai taɓa iya cin amanan dukiyanka ko nawa ba ne. Ya Allah ka sa mu a cikinsu. Amma akwai wanda duk inda kuɗi ya ratsa ta gaban shi, to sai fa caji office, ya caji office. Ni na ji dillali, dillalai ku yi haƙuri, ba ku nake nufi ba, amma dai shi kan abin da yin ne akwai ban tsoro. Dillali ne aka zo wani zai kama masa gida, aka ce 800,000 ko miliyan 1 da nawa. Da aka zo aka ce ya ce an samu gida, aka ce, ya ce to in dai wane ne ku tabbatar ya ba ku account ɗin mai gida ne, an ba ku receipt da komai da takardu, kun ga gida kun shiga, sannan ku yi transfer. Ku tabbatar kun zuba kayan ku, ba ku ga an zo ana cewa uwa ka uba ka ba, sannan ku yi masa transfer. Aka ce me yasa? Aka ce tabbi, ai ya taɓa sa wani ango kuka ne kamar zai hauka. Me ya faru? An ba shi kuɗi, shi kuma ana jibi auren ɗiyarsa. Ya kirfa, ya kirfa, ya ga bayan da ya iya, za a ji kunya, kawai sai ya amfani da kuɗin kawai ya hidiman auren yan, ya gudu. Ana gama bikin sai da aka kai kanshi police station aka rufe shi, shi da kanshi. Ana abu ya ce a ai yanzu ta fi sauƙi, na fita kunya, ga ra'ayi rikicin da ni ne a ɗaure, sai in sai da zan yi in nemo muku kuɗinku. To aka ga wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To kaga har an masa shaida a ce wanda har ya iya wannan, yanzu kai ka fa bi a hankali, wallahi zai kwantar da kai, zai kaza, yayi mawa ne, yayi mawa ne. Irin wannan shaida ce mara kyau. To idan mutum ya san cewa ba zai iya inganta dukiyar marayu ba, dan kowa shi ya san inda rauninsa yake. Wani raunin shi a wurin neman shugabanci ne. Idan dai zai samu shugabanci, zai je wurin boka ya masa sihiri, zai kashe rai, zai yi kaza, zai yi kaza. Kai wani har sai an ce kwanta da namiji ma ya fasikanci da shi. Wallahi da yawa ana umurtansu da wannan, wallahi ana umurtansu, kuma boka yake sa su. To wani a nan duk abin da ya shafi shugabanci ko zai mutu sai yayi. Wani fa ana hana shi sallan juma'a ba, cewa duk ran da ya sallan juma'a sai dai wani ba shi ba. In dai zai sallan juma'a to ba zai samu wannan shugabancin ba. Kaga wani a nan rauninsa take. Wani kuma raunin shi a mace ne. Duk idan aka haɗa sabga da mace da shi sai an ji kunya. Wani kuma raunin shi a dukiya ne. To shine Allah ya ce idan ka san inda rauninka yake game da marayu, ka fahimci kana da rauni a nan, kuma nisantan dukiyansu ko mutuncinsu shi yafi, Allah ya ce islahul lakum khair, ka zaɓi abin da zai zama maka maslaha da kai da su ka aikata. Shine abin da ayan take nufi a nan. To shine Allah subhanahu ta'ala bayan haka sai nuna cewa mutum ya musu aiki ba tare da neman su biya shi ba. Idan dukiya ce tasu ka juya kasuwanci da sunan kai ɗan kasuwa ka yi wani percentage ya zamto kamar yadda ake biyan wani haka za a biya ka, wannan ba laifi ba ne. Amma idan za ka haƙura a kan ma ka nemi ladanka wurin Allah, shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi buƙata. Shi ya ce wa in tukhalituhum, ai ma'ana da suka zo suna cewa ya zami da su, kun tuna ko Sabla ibn Rawaha, ya zami da abincinsu, ya zami da dukiyansu. Sai Allah ya ce wa in tukhalituhum, yana ba su amsa yana mai cewa idan kuka yi cakuɗeɗeniya da su, idan kuka cakuɗi da su a cikin sauran al'amuranku na rayuwa, na daga abin da ya shafi abinci da makamantansu, a cikin abin da babu cutar da su marayun, to wannan babu zalunci a ciki, Allah ba zai kama ku da wannan ba. Maraya ne an mutu an bar masa biliyoyi ko miliyoyin nerori, kai kuma baka da ko sisi, abincin ma da kake ci ɗan da ƙyar ne, abin da kake ɗan samowa kila ba zai wuce kai iyalanka kila sha kaza ne, bai wuce ka iya ciyar da takwas ba. Shi kuma gashi kai ne kula da shi, kai ne kai shi makaranta, kai ne kaza, kai ne tsare mai mutunci. To dan an duba a cewa dan an cire abin da aka ci abinci da kai da iyalanka da shi a cikin wannan abincin, babu cutarwa a dukiyan, wannan babu laifi a ciki, babu laifi a ciki. Dan mutum ya ce an ci abinci daga arzikin da Allah ya ba maraya, wanda ba tarewa aka yi na dindindin aka mai da abincin shi shine abinci ba. A'a, yau babu sai aka ga to tunda bayan da aka iya dan taba nashi a cikin da tare da shi ne, goban an samu a maimai abin shi sai a ci gaba da yi. Kaga wannan ai bai nuna an nufaci dukiyar da halakawa ba, bai nuna an nuface shi da A cutar da shi ba. Shi yasa sai Allah ce fa ikhwanukum, idan kuka yi haka ai ƴan uwanku ne. Kamar yadda ɗan uwanka zaka iya taimakon shi ya taimake ka, zaka iya taimaka mishi shi ma ya taimaka maka, babu matsala a cikin addini. Shi ɗan uwa ai ɗan uwa ɗan uwan ɗan uwa ne, kuma duk abin da ɗan uwanka yi maka, inda ɗan uwa ne na gaske, ai ba zai maka gori ba. To shine ma'anar nufin Allah ta'ala ikhwanukum fid din. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙarƙashin wannan aya yake cewa idan aka yi cakuɗeɗeniya da su, misali suna da dabbobi da suke kiwo, an bar musu gadon dabbobi, sai kaman a ce shanu misali ko raƙuma, sai ka zo ka ce ka a tatso ko raƙun nonon sanwa ne, ai mana fura mu sha a gidan nan. Kaga na maraya ne, sai aka sha tare da shi a gidan. Gobe kuma aka ce to ai taka ce take da hantsa, ya ce to ai ita ma a tatso, duk inda aka samu da wanda nashi ke da shi a tatso a sha. Kaga wannan an yi cakuɗe ɗeniya, cuɗe ni in cuɗe ka kenan. Kuma dama rayuwar duniya ba ta yiwuwa sai da wannan. Ba za ka iya rayuwa ka ji daɗi a duniya ba sai ka rayu da wanda ya fi ka, wanda ya fi ka ƙarfi, ko ya fi ka dukiya, ko ya fi ka ilimi. Idan baka sani ba za ka tambaye shi ka ji daɗi a rayuwanka ka warke. Idan ba ka da shi yana da shi zai taimaka maka, ɗan uwanka ne, ba wani aibi ba ne. Sannan kuma dole ka rayu da wanda kai ma ka fi shi, saboda ai ta yi maka kai kuma ba ka yi, baka zama mafi alkhairin mutum a cikin mutane ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutum a cikin mutane shine mutumin da mutane suka fi yafi amfanar da mutane. To shi yasa Abdullahi dan Abbas ana yake cewa idan aka yi cakuɗe ne ya ce misali ka sha daga nonon dabbansa, shi ma ya sha daga nonon taka dabban, sannan kuma ka ci daga ƙwaryansa, ma'ana kwanan abincin shi, abincin da yake nashi ne wanda ya noma, an yi masa noma, maraya ne sai aka yi mai noma aka samu buhu 1000 kaza, sai aka ce to tunda akwai wadatuwa za a siyar mishi kuma an ci riba, to a samu dan buhu kaza a ije gida wanda za mu rinka ci da mu da shi. Wannan ba laifi ba ne. Idan ranar da ya ƙare kai kuma kana da shi, ba za ka yi mako ba, ba za ka yi rowa ba, za ka ce to gashi ai dama kun san maraya ne, saboda babu ne lokacin, ko dan naga an samu yalwan nashi, ni kuma gashi ɗawainiya ya min yawa na ce a taɓa nashi, amma yanzu ku ɗauko nawa a ci da shi. To wannan ba haramun ba ne, ba kuma zalunci ba ne. To shine Abdullahi ibn Abbas ya faɗi wannan. Sannan ya ce kuma ya halasta ka ci 'ya'yan marmari na gonan shi, shi ma ya ci daga 'ya'yan marmari na gonanka idan ka noma. Wannan shine maganar babban sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe ya nuna cewa lallai shine mafi sanin abin da ke cikin zuciyar kowa, da wanda ke nufin maraya da alkhairi, da wanda yake nufinsa da sharri. Allah Maɗaukakin sarki ya fi shi sanin abin da ke ransa, domin shi ke ganin duk abin da ke zukata da abin da zukatan suka kullata suke so su aikata. Shi yasa ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Lallai Allah shine wanda ke sanin al mufsida, mabarnaci a cikin dukiyar marayu. Duk mai so ya cuce su na san shi, kuma za mu gamu da shi, kuma zai gane kuransa. Shine ma'anan wallahu ya'lamul mufsid. Allah ya san wanda yake son yin barna. Kakka ga cewa dan an sake maka dukiyansu tana hannunka za ka yi duk abin da ka ga dama, wai ka ci nanin. Wa an zo wata waƙa da na ji kuna an zo a ci nanin ko an zo a ci banza banza bata samu ba, to a tashi a je gida. Wannan a tashi a tafi jahannama ne, ba maganan gida. Duk wanda ya ci dukiyar maraya, nar jahannama, wutar jahannama. Allah ce innama yakuluna fi butunihim naran. Ya Allah ka tsare mu da cin dukiyar maraya. Ya Allah ka sa mu ne masu taimakon su ba masu lalata musu dukiya ba. To shine a gaba Allah ce wallahu ya'lamul mufsida, yace minal muslih. Allah shi ya san mabarnaci a dukiyansu, kuma ya san wanda yake mai gyara ne a cikin dukiyar nasu. Sai ya zamto ayan a wannan gaban tana tsoratar da kai kar fa ka zalunci maraya, sannan tana kwadaitar da kai idan alaka ta haɗa ka da maraya to ka shiga cikin masu taimako, domin idan ka gyara dukiyar maraya kai ma Allah ne zai gyara taka rayuwa. Wato shi al'amarin maraya yana da sauƙin ka gane komai nashi. Idan ka ga maraya ka sani cewa mahaifin shi ba laifi ma Allah ya kashe shi ba, ba kuma rashin wayo ya sa mahaifin ya tafi lahira ba, ba rashin wayo ba ne, ba rashin ƙarfi ba ne. A'a, Allah ya ɗauki mahaifin shi ne don ya ga kai da ya barka me za ka yi akan marayan shi. Sannan kamar Allah ta'ala na ce maka ne kai ma gobe mamaci ne, kuma za ka bari kuma za ka gani. Don haka ka yi ma marayu irin abin da kake so a yi ma naka.
To shine sai Allah ta'ala ce walau sha Allah, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, la'anatakum. Wato anan Allah ta'ala yake cewa da ya ga dama kuma sai ya kuntata muku, ya ce to duk inda dukiyar maraya take dole ku riƙe, kuma kar ku haɗa ta da taku, kuma kar ku ci komai a ciki. Kuma Allah ya isa ya faɗa haka ɗin. In kuma ya faɗa haka adalci yayi, adalci yayi, saboda ya baka naka arzikin ya bashi nashi, kuma kai bawansa ne. Bawa ko sai da mahalicci yayi da shi. Idan har wannan bawan mutumin kirki ne wanda ya san nagarta, ya san Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa da Allah ta'ala ya faɗi wannan sai ce da ya ga dama sai ɗora dukkan waɗannan nauyin ya ce dole a yi. Amma tunda sahabbai sun zo sun tambaye ka, ka gaya musu cewa Allah ya yi sauƙi a wurin hukunci na waɗannan abubuwa da muka faɗa ba ana iya yin su. Sai ce inna Allah azizun, lallai Allah subhanahu wa ta'ala azizun mabuwayi ne fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Idan ya ce dole a bar musu dukiyansu ya isa ya ce hakan, saboda shi mabuwayi ne, shi ma'ana shi ne ma'anan aziz. Amma kuma sai dai Allah maɗaukin sarki qadirun an ya shukka ala ibadihi, kuma yana da iko ya tsananta ma mutanen. Tunda ma muna gani ai in ya so ya tsananta kwaki ko an so sai tsananin ya auku. Misali ɗaya shine idan Allah ya ce mutum ya rashin lafiya, akwai wanda ya sai bashi lafiya a doron ƙasa? Babu. Duk duniya nan in za a zagaye neman magani babu. Haka wani ya faɗa, ce malam na je Saudi German, na je India dai kaza. Ya ce abinda dai kawai na gamsu, na dawo na bar mu Allah komai kawai, na gaji da kashe kuɗi haka, bari in koma ga Allah. Kuma Allah ya zo ya masa rasuwa, Allah ya gafarta mishi. To wannan yana daga cikin abin da Allah ke gargaɗin mu akai. Sai dai kuma da ya ce shi mabuwayi ne, sai ce hakimun, akwai hikima a cikin waɗannan shari'o'in, dokokin da yake sawa dangane da maraya, dangane da giyan, dangane da cacan, dangane da kaza, da wanda ma za mu zo mu ji a gaba. Duk wani hikima da duk wani hukunci da Allah ya a shari'a, bai taɓa yin hukuncin da ba hikima a ciki ba. Kuma hukunci ne wanda idan mutum ya zurfafa tunani a hankalce ma zai riski da yawa daga cikin hikiman da ya sa Allah ke haramta kaza ko ya halalta shi. Idan ma duk baka gane ba, ko duk iya yawan abin da ka gano na hikima, idan aka je alkiyama za ka fahimci hikimar da ya boyu tafi wanda ka fahimce sa yawa. Da haka na wannan shine abin da aya take nufi a taƙaice. Idan mun fahimci wannan aya a cikinta, Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da mu cewan mu kyautata ma marayu kar mu cutar da su. Tunda har gashi Allah ya sauko ya aiko da mala'ika Jibril ya zo ya iso da saƙo ya ba sahabbai amsa game da tambayin da suka yi game da maraya. Ashe al'amarin maraya ba ƙaramin al'amari ba ne. Malamai suna cewa duk mutumin da kaga bai damu da rayuwar marayu ba, to wannan mutumin ƙaryan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Soyayyen shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta gaske ba ce. Aka ce me yasa? Suka ce ga amsa a sarari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso bai ma san mahaifinsa ba, ya taso bai gama wayan ya san mahaifiyarsa ba, dukansu aka amshe su. Suka ce ta hanyar maraici ya zo duniya. To duk mutumin kirki kuwa ba zai walakanta hanyar da annabinsa ya zo duniya ta ita ba. Kun fahimci wannan? To amma yanzu za ka yi mamaki, yanzu za ka yi mamaki, maraya za a zo kai yanzu akwai wanda ya ma 'ya'yansa kayan sallah sun fi kala uku tun yanzu. Yanzu kaga ko 15 ga wata ba mu kai ba, wallahi wani ya gama karɓo ɗinkin 'ya'yansa. Kai ko ni na gama karɓar ɗinkin 'ya'yana ko guda ɗaya babu na sallah. To amma ina marayu? Nawa muka yi musu? Me muka yi? Na sa kaina a ciki ne don mu san aikin namu ne gaba ɗayanmu. Gaba ɗayanmu muna da marayu guda 343 waɗanda ake ba su abincin ta kama musu kayan sallah da asibiti. Yau kwana 4 kenan, akwai ɗayansu ma da ya rasu, Usman Mustapha, ɗan unguwan sarki ne. Abin da zai baka takaici a duniya, wannan yaron da ya rasu, kakan shi fa direban Sardauna ne ba, Alhaji Ali Sarkin Mota. Duk wanda ya san shi zai san wa Alhaji Ali Sarkin Mota, ya san dattakonsa. Wallahi direban Sardauna ne har ya bar duniya, har ya rasu a sahun gaba yake sallah a masallacin Sultan Bello. To amma wallahi yaron nan sikila yake fama da ita. So da yawa jinin da za a sa mishi babu, sai mun je mun kwanta an ɗiba jinin mu sannan a sa ma yaron. Kuma bayan sati ɗaya sai a ce jinin ya ƙone, sai an nemo wani jinin. Ka kalli yadda aka amfana da iyayen shi malam, ka kalli irin hidiman da iyayensa suka yi a doron ƙasa.
Amma na rantse da Allah, akan wayi gari ba su da abincin da za su ci, wallahi sai sun zo gidajen mu an ɗiba abinci an ba su. Wace irin al'umma muke ciki yanzu? Wannan mu za mu so mu bar duniya a yi ‘ya'yanmu irin wannan? Za mu so mu bar duniya? Sardauna fa har ya bar duniya fa harsashi aka sa aka ɗura masa harsashi a jikinsa saboda hidimtawa da yake ma al'umma. Kuma waɗannan mutanen da suka rayu tare da shi duk kusan mutanen kirki ne. To ‘ya'yansu ga sanan fa yanzu suna raye, amma wallahi malam, suturan kirki ba sa ɗora shi, ba sa iyawa. To kaga wannan ba daidai ba ne. Tun daga hukuma har zuwa ɗaiɗaikun mutane, maganan marayu har hukuma ya kamata ta shiga ciki. Ya kamata a samu maraya project. Har yanzu ban sani ba, ba zan ce babu ba tunda ban kewaye komai da ilimi ba, amma kila ƙarancin ilimi na ne da rashin sani na. Ni dai ban san wata gwamnati da ta ce a zo a yi maraya project ba. Kawai project na marayu. Menene project ɗin? A nemo su yaran, kar a raba su da iyayensu. Masu harkar marayu su san da wannan. Ɗaukan wuri a ce a yi gidan marayu, a gina musu gida a tara su. To ba zan ce bai da amfani ba, amma ni dai na yi imani akwai abin da ya fi shi amfani, saboda yana da disadvantages masu yawa. Mun taɓa yin wannan bayani, cikakken bayani, wasu suka dinga sukan abin da muka faɗa, sai daga baya muka gane ashe business ake yi da marayun, shi yasa ba za a so a yi abin da muka ce ba. Allah ya ƙara Malam Aminu Daurawa lafiya da tsawon kwana, yana nan a raye. Na taɓa tashi a Ramadan na bar nan na tafi har Gombe, da ni da Malam Kabiru mataimaki na a Mu'az bin Jabal. Muka zauna da Malam Aminu Ibrahim Daurawa har ƙarfe 2 na dare, muna tattaunawa akan matsalan gudanar da marayu da challenges ɗin da yadda za a shawo kansu. Na ce mishi ni ina da wata fahimta guda ɗaya Sheikh, ban san ko me ra'ayinka game da fahimta ta ba. Ya ce menene? Na ce ni fa ban yadda a rinka yin gidajen marayu ba. Abinda na fi yadda da shi shine a yi entrepreneurship center, a samar da wuraren koya musu sana'a. Maimakon a yi gida, a yi wani center da za a rinka yin sabulu da saƙa da ɗinki da poultry farming da wane ne, a samu waɗannan a tsara yaran ana training ɗinsu tare da iyayensu. A je a nemo, a market survey, a nemo kasuwa. Idan za a yi ɗinki mai kyau, ga makarantu nan da za a ɗinka musu uniform mai kyau giredi, a yi musu discount da za su kawo kamfanin marayu ya ɗinka musu. Kuɗin iyayen yaran a tashe su, a sai ma wance keke a yaye ta ta tafi, ɗanta da ke makaranta kaza ta rinka ɗaukan nauyin shi tunda yanzu za ta iya, a ɗibo su bacin a goya su. Ya fi ta zaunar da su ana ciyar da su. Idan suka zama consumers ba za mu iya ba, wallahi ba za mu iya ba, za su cinye duk abin da ke hannunmu. Ko miliyan nawa ka tara sai sun cinye. Yanzu waɗannan marayun da muke da su na Mu'az, in dai za mu yi musu tsaka-tsaki, ba fa can sama ba, tsaka-tsakin abu, a ce a ba su shinkafa loka 3 ko loka 4 ko in ya yawa loka 5, ka ba su naman sallah da bai wuce kilo 3 ba ko kilo 3.5, wallahi malam ba mu kashe ƙasa da naira miliyan 7.500 zuwa naira miliyan 8. Kuma duk shekara sai ya ƙara hawa sama, ba wai ƙasa ba. To saboda kullum marayun ƙaruwa suke, kullum kaza ƙaruwa yake yi. To ya kamata gwamnati ƙarƙashin wannan aya, idan har Allah ce wallahu ya'lamul mufsida minal muslih, a samu gwamnatin da za ta zo kawai ta ce ta yi project ɗin marayu. Daɗin abin alhamdulillahi, idan aka ce maraya, har Kirista ma in dai bai balaga ba maraya ne, musulmi ne shi. A musulunci haka lissafin yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mauludin illa yuladu alal fitra, babu wani abin haihuwa da ake haihuwansa face an haife shi ne akan addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyayensa ne suke mai da shi Kirista, ko su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba majuse mara addini mai bautan wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan duk wanda ya sa shi yasa a musulunci duk wanda ya rasu matuƙar bai balaga ba, ko da Kirista ne, dan aljanna ne, dan aljanna ne shi. To idan gwamnati ta zo ta wannan project din, shikenan sai a duba zone zone, ai zonal, a ce zone A su ba da mutum kaza, ko zone 1 ko zone 2 ko zone 3, shikenan a ɗibo har wanda suke daga coci su ba su kawo wurin gudanar da gidan marayun, a ce a ba shek wani ciyaman, a ba pasto wani sakatare, ba matsala ba ce, ba matsala ba ce. Saboda mu dai mun san an yi za a amfana, zai amfana. A tsara system ɗin mai kyau, kuma gwamnati da wannan aikin marayun fa ita kanta za ta samu source of income, wallahi za ta samu.
In ta samar da abin, ta rinka bashi supply na wasu abubuwa, ta rinka bashi kwangila na yin wasu abubuwa ƙananu wanda ba laifi ba ne, ba sai ta cire kuɗi ta ba da ba. Sannan kuma shi kan shi wurin ya rinka ba da tax, ya rinka generating ɗin revenue a cikin ayyukan da ake yi a wurin, kuma ana taimakon mutane. To amma duk waɗannan tunanin rubutu ne fa, yana nan, blueprint ne a ƙasa, ya kamata ana da shi. Ba marayu ba, har mahaukata. Wallahi ni na zauna na ƙirƙiri tunanin yadda ya kamata a taimaki mahaukata da suke yawo akan titi, kuma zai yiwu. Ana samun 'yan sanda, aka samu gwamnati, aka samu ƙungiyar da take da yi da gaske, aka yi screening ɗinta, wallahi za a taimaka. Amma yanzu kana tafiya sai ka ga mahaukaciya da ciki, juna biyu, wata 9, ga ta fa tana ɗoyi, tana wari, ƙuda na binta, amma wani ya bi ta ya kwanta da ita. Me yasa? Boka ne ya ce mai sai ya kwanta da mahaukaciya sannan sihirinsa zai aiki. Duk ana yin su, ga suna ƙasan gada, duk sun haukace suna abin nan. To wancan na marayun, tun da dai dalili ya kawo mu, gaskiya muna kira da babban murya zuwa ga mutane nau'i biyu. Na farko ita ce gwamnati, hukuma. Duk inda aka samu wata hukuma, don girman Allah, mai jin kai, hukumar da take son Allah ita ma ya mata rahama, don Allah ku yi maraya project. Irin project inda muke buƙata kenan. A ɗauki yaran nan a yi musu tsari na makarantu yadda za su yi karatu, suna karatu ana koya musu sana'a, a ba su a hannun iyayensu. Muna maimaita wannan, kuma gwamnati zai sauƙin ku yi musu wannan. Zan ba ku misali guda ɗaya. Duk idan daga nan ba za mu yi tafiyan mita kai 700 ba, ga LEA can muna da ita. Ajujuwan da ke LEA ɗin can, Malam Murtala, za su kai nawa? Suna da yawa, sun fi 50 nake ga, sun fi 50. Kawai a ce to ana karatu a LEA, ai ƙarfe 2 an tashi a gwamnatance dai. Don haka a yi shift biyu, da shift ɗin rana daga ƙarfe 2 zuwa 4, gwamnati za ta yi tsarin koyar da sana'a LEA Ɗan Bushiya, New Millennium City. Ba sai an gina ko wani wuri ba, ba sai an cire wasu maƙudan kuɗi an ce za a gina kaza ba. A facilities ɗin da ake da su za a fitar da wannan aikin. Weekend, Asabar da Lahadi, wasu su zo da safe, wasu su zo da yamma. Galibin LEA sai dai a rinka shaye-shayen wiwi a ciki. Ku dai naku ban san ko ana sha ba, amma yawancin LEA da suka shahara, ni na san Colombia ma ake ce musu, saboda tsaban uban shan wiwi. To yanzu da za a zo a yi wannan tsarin, a yi irin wannan tsarin, a koyar da saƙa da safe, a yi musu yaƙi da jahilci, iyayen wanda ba su je makaranta ba da rana. In kika zo a koya miki haɗa A E O U A, ki koyi wannan, ko wasiƙa ki iya yanda za ki iya kaza. In an tashi kuma za ki koyi sana'a iri kaza, kuma in an gama za a yi muku graduation, za a ba wance keken ɗinki, za a ba wance kaza. Wallahi in ka tashi screening sai ka ga ba wurin saka mutane a wurin. Kuma a ƙarshe gwamnati za ta yi benefiting, za ta yi benefiting, ta samar da aikin yi, dama mutane nata ne. Sannan na biyun, an zo na project ɗin ya zo a yi screening centers inda suka fi kyau, suka yi graduating ɗalibai wanda suka goge, a ce to gwamnati, da ba an yi gwamnati da ke ɗinka ma yara uniform ba, an yi. Yanzu an zo za a je aikin hajji kaɗai, mutum dubu nawa suke zuwa aikin hajji? Mutum dubu nawa? Yadin da ake sai ma alhazai, a ce kawai za a ba cibiyar marayu ce supplying yadin. Na san yan pilgrims ba za su yarda da wannan ba, amma dai haka ya kamata gwamnati ta yi. Yan pilgrims ba a ai su yan tsako ne, sama ka dangi illa man rahimallah. To amma gwamnati ta ce a samu a yi kaza, walla a ƙarshe za ka ga a shekara mutane nawa za a yayi. Kuma yaran nan suna da baiwa, suna da gogewa da Allah Subhanahu wata'ala ya musu. Don haka muna kira dai zuwa ga gwamnati, na farko shine ta duba ta yi wani project na marayu. Yin project ɗin marayun nan shi ke rage mana 'yan shaye-shaye, shi ke rage mana asalin wato masu zaman kawai. Yara za su taso zuciyarsu bata mutu ba, kuma a gaba a tace yaran da aka suna da ƙoƙari a kai su makarantu masu kyau har zuwa jami'a. Duk ɗan da ya taso, yaron da ya taso aka ce shi maraya ne, to wallahi ina gaya maka abin da shi zai ma marayu za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Ni na ga waɗannan da idanuwa na. Wannan yaron da nake gaya muku ya rasu, Uthman Mustapha, wanda yau har yanzu bai sati ɗaya a kabari ba. Akwai makarantar da yake bai da lafiya, na gaya muku sikila ne, to mun sha wahala game da harkan karatun shi. Dole sai mun nemi makaranta. Yana ga mun canza mai makarantu ya kai kusan so biyar saboda lalurar rashin lafiyan shi, wanda ana cutar da shi ba tare da an sani ba. Akwai wata makaranta da muka je a unguwan Kanawa, zan faɗa, na manta sunan makarantar, amma dai masu makarantar nasa in sun ji za su gane su nake nufi. Ya Allah ka saka ma waɗannan mutanen da alkhairi.
Ya Allah, kai musu albarkan duniya da lahira don tsarkin sunayenka. Wallahi matasa ne da ire-irenmu, ko da ke ni ba matashi ba ne, ko da ke sa Alhaji Adamu na ni yaro ne ai, shi yasa kawai ni matashi ne, ku ƙyale ni. Matasa ne, kun san abin da suka yi? Akwai wanda suna aiki a Abuja, akwai wanda suna aiki a nan Kaduna, wallahi amma dukkansu suke zuwa su koyar da marayu fa. Gaba ɗaya makarantar marayu ne, kuma su suke koyarwa. Principal ɗin Abuja ke aiki. Koran da muka je za mu kai wannan yaron, mun tadda yana nufi, yana meeting da staff ɗin shi, ba wanda ake biya ko sile 5, kuma ba wanda za ga he's not good doing a cikinsu. Za ga yana rayuwa mai kyau, amma Allah zai shigo aji ya koyar da marayun nan da alli da komai, da mai musu physics, da mai musu chemistry, da mai musu mathematics, har primary. Dukkaninsu matasa ne, sun fi su 20, gaba ɗaya su suke sa kuɗinsu su yi ma yaran uniform, su yi musu komai. Suna nan unguwan Kanawa, suna nan unguwan Kanawa. Ita ce makarantar da muka kai yaron muka samu kwanciyar hankali. Suka ce wallahi su ga yanda suke gudanar da abin. Idan wane ya koma office a weekend, wane zai riƙe, in bai nan wane yana nan. To ina muke mu sauran waɗanda muke da marayu a unguwanninmu? Don haka kira ta ƙarshe shine kira ga masu hannu da shuni. Babu mutumin da Allah ya bashi daman zuwa aljanna cikin sauƙi kamar mutumin da Allah ya bashi dukiya. Idan ka ga mutum Allah ya baka dukiya, to wallahi an nuna maka hanyar aljanna, sai dai kai kai kanka rowa. Amma duk wanda ya ci da musamman maraya ya taimake shi, to tabbas zai ga alkhairi a cikin rayuwarsa fiye da yadda yake tsammani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana da ni wa kafilul yatim, da wanda ke ɗaukan nauyin maraya, ka hataini fil janna, sai ya haɗa yatsunsa guda biyu haka, da alwusta da asababa ko ya haɗa waɗannan guda biyun, ya ce haka muke aljanna. Aka ce ma'anan hadisin yanda babu wani yatsa tsakanin wannan da wannan, to haka za su aljanna, makwabta ne su. Hadisin wasu suka ce a'a, yana nufin yanda wannan ya fi wannan tsawo da kaɗan, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga gaba, su Umar Shehu Zariya da mutanen ɗan bushiya muna bin shi a baya. A to annabi fa aka ce ka kai misali nesa. Insha Allah za mu je aljanna gaba ɗayan mu. Don haka dai tun da dai aka zo maganan maraya, to mu tsaya a nan. Ni ma kuma zan magana da babban murya in nema ma marayun Mu'az bin Jabal taimako a wannan gabas. Ranan Asabar ɗin nan mai zuwa za mu raba musu duk abin da kuka tara. Don haka abin da za su samu ya danganta ga gudunmuwan da ku kuka ba su. Ƙofa a buɗe take, ka kawo gudunmuwan, ka tsaya a raba tare da kai a wurin, ka ga yadda aka raba shi a gabanka. Ƙofan mu a buɗe take, shi yasa muka faɗi ranar da za mu yi aikin. Sannan kuma ƙofa a buɗe take, ka kawo, ka wakilta wani ya tsaya ya gaya aka yi, suwa aka ba, kuma me aka bayar, shi ma ƙofa a buɗe yake. Don haka idan kana da daman abinci, ko aiko mana da abinci, ko a kawo mana Alfaruk Islamic Academy, unguwar Dosa na aka fi sani, ko kuma aika mana account ɗinmu na marayu 0026264944. Sunan account ɗin Mu'adh bin Jabal Foundation, sannan kuma sunan banki Stanbic IBTC. Wannan shine sanarwar marayu. Yau an juya tunda maganan marayu aka fara yi, to sai na biyunmu shine maganan masallaci, da shi za mu rufe. Alhamdulillahi, akwai ci gaba da muke samu a masallaci. Idan mun kai gaban za mu yi muku bayani, cikakken bayani a sarari, amma a yanzu ba za mu yi azarbabin yi muku bayani ba tukuna. Amma insha Allahu ta'ala akwai abin da muke fata mai faranta rai da ba da jimawa ba zai same mu dangane da ƙoƙarin da ake yi na ganin an samar da masallacin mata, an samar da bayin mata, an samar da makewayi. Yanzu kun ga daga cikin tsarin da muka so, mun so a ce an yi itikafi a wannan masallacin a bana. Ladan wanda ya gina masallacin ya ƙara yauƙi, sannan mu ma mu ƙara raya masallacin, mu ƙara gina lahiranmu da gaske. To amma kuma sai abin da Allah ya yi da mu. Don haka abin da muke kira shine idan akwai wanda Allah ya sa zai ba Allah rance, zai yi waƙafi, ana yin waƙafi da irin aikin nan da kai har zuriyanka gaba ɗaya, ka ba da wani abu ka ce Allah wannan na bayar wa iyayena da ni kaina, ko bulo aka siya da shi a nan, ko ka kawo ƙasan, ko dutsen, ko rodi, ko yashi, ko siminti, duk wanda ka kawo mana muna maraba da shi. Ka kawo mana, ko ka zo ka ce ku bani zanen, muna nan da plan ɗin yana ƙasa, mun zana shi, mun fitar da duk abin da za mu yi a wurin, har da ajujuwan da za mu rinka koyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi, ana haddatar da su littafin Allah a nan wurin, da yaddan Allah mafarkinmu zai zama gaskiya. Saboda haka muna kira duk wanda ke so ya ba Allah rance, A shiga wannan tafiya tare da shi, ya zo don Allah ya kawo mana gudunmuwan shi, ko kayan aiki ko kuɗi. Idan kuɗi ne, za mu faɗi account number mu, gashi nan, shi za a sa a ciki. Ku taimaka min, azumi na duka yau, ban riƙe ba. 00 ko? Yawwa, 00 18 85 44 9 ƙarshen. In maimaita? To, 00 81. To, ka gani ko? EFCC ya rikita ni wallahi, kai ma kana jin azumi. Me kallo ya gaya min 00 188, a 188 ko 18? Ku dawo daga farko. 00 18 85 44 93. Daga yawan Allah da an gama faɗa mun zan haddace kan gobe duk a gama ta. Jaiz Bank shine bankinmu, sannan sunan account ɗin Mus'ab bin Umair Islamic Center kamar yadda aka gani. Sannan shawarar da aka ba mu rannan za mu yi amfani da ita, da Aramma da EFCC da YYG duka ku miƙe ku tsaya a ƙofa. Duk wanda ya zo da gudunmuwansa na kuɗi yanzu ya zuba musu. Abinda muka tara na kuɗi a yanzu a nan, in mun zo tafsiri gobe za mu faɗa muku nawa kuka tara. Idan kuma mun samu na account shi ma za mu yi bayani. Wannan daga nan har mu rufe tafsiri, ina ga haka za mu rinka yi ma asusunmu na masallaci insha Allah. Waɗannan tambayoyi yanzu aka kawo, a yi haƙuri sai Allah ya kai mu a gobe sai mu amsa sa. Ko ta ma gab da zan shigo aka bani. Jama'a, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ya ba mu ladan azumin baki ɗaya. Muna yin tarawihi kamar yadda aka sani, kuma mun yi izifi nawa yanzu? 33 ko? Za mu tashi 36 ko na izifi na 36 za mu tashi. Mun yi izifi 36 a ƙasa, da haka yau insha Allah za mu ɗora. Muna fatan sanda aka kai azumi 19 ko 20 za mu yi saukan Alkur'ani a tarawihi bi idnillah. So da haka nan muna roƙo Allah ya amsa mana. Muna fara tarawihin mu ƙarfe 8 ne, da muna yin isha'i ƙarfe 8 da minti 5 galibi. To da abin da ya 8 dai da kwata nan muke fara tarawihi. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.